شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya kaddara saduwanmu da wannan fuskoki masu albarka a wannan tsohon majalisi mai albarka mai tarihi, masallacin Kandahar, wanda lokacin da aka ce zan zo in ce wani abu, na tuna cewa malam na nan, to kuma me zan ci? A Imamu Kandahar, kamar yadda ɗan uwa ya gabata, malaminmu ne, jagororinmu ne. A ce ni zan zo in ce wani abu a masallacinsa, a unguwarsa, in ba kawai amsa umarni ba na malamanmu, da ban amsa ba, saboda ni ɗalibinsu ne. Amma tun da Sheikh Malam Abdulwahab ya ce in zo, watakila yana so ne in ɗan faɗi abin da zan faɗi, kurakuran da na yi ya gyara man, ya tayar da ni. Don wannan ne babu laifi, watakila ƙoƙari suke su koya mana. Malamanmu na nan, inda muka yi daidai su mana addu'a, inda muka yi kuskure su gyara. Allah ya gafarta mana. To, ‘yan uwa, wannan maudu'i da wannan topic da aka so a yi magana a kai, matsayin malamai, sannan da buƙatar mutane su koma zuwa ga malaman su makalkale masu, malamai magabata, wannan magana ce babba, wato muhimmancin ta a musulunci. Makanatul ulama wa hajatin nasi lirruju'i ilaihim fil Islam. Matsayin malamai da darajarsu da kimarsu, sannan da buƙatar mutane su koma zuwa ga malaman, su riƙe su, su bi hanyar su, don su gudu tare su tsira tare su ga aljanna tare. Wannan magana ce babba wadda kamata ya a ɗauko bajimin malami ba irina ba ya yi magana a kanta. Amma a taƙaice, ɗan abin da ya samu, fata Allah ya azurta mu aiki da shi. In muka duba, ‘yan uwa, abu na farko da ya kamata mu duba, in an ce malamai a addinin musulunci, kada kwakwalwarka ta takura ta dabaibaye a malaman unguwarka ko unguwarku ko garinku. In an ce malamai magabata, za ka ɗauko lissafi ne tun daga zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabbai kenan, sannan bayan sahabban da wanda suka biyo bayan sahabbai tabi'ai, sannan da wanda suka biyo bayan tabi'ai din su ake kira atba, waɗanda su suka ba da rawukansu da jininsu da dukiyarsu da lokacinsu don hidima ma wannan addini. In an ce malamai, matsayin malamai magabata da sanin kimarsu da darajar su, to kwakwalwarka ta tafi ta faro ma lissafi tun daga kansu Abubakar, Umar, Uthman, Ali, al-asharatul mubashirin bil janna, ahlu bai'atu ridwan, ahlu waɗannan su ne al-muhajiruna wal ansar. Su za ka fara hararowa, ka gangaro ka taho tabi'ai, su Mujahid, su Tawus, sannan ka gangaro ka taho irin su Atba, irin su Imamu Malik, ka gangaro ka taho irin su Imamu Ahmad, ka gangaro irin su Ibn Taymiyya, almajiransa Ibn Qayyim, ka taho ka taho kila har ka zo bin zamanin su Shehu Usmanu, Allah ya masa rahama, ka gangaro ka taho zamanin wanda muka riska irin su Ibn Uthaymeen, su Ibn Baz, irin su Shehu Albani, ka gangaro Najeriya irin su Sheikh Malam Abubakar Gumi, ka gangaro irin su Malam Jafar, wanda suke suna nan tare da mu. To haka ya kamata kwakwalwarka ta fada da tunani. Waɗannan malamai, yan uwa, waɗanda suka ba da lokacinsu, Suka ɓata dare, suka ɓata lokacinsu wajen bincike na nemo gaskiya da bayanin ta ga al'umma, da karanta ta da fayyace ta ga al'umma. Allah ya masu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya ƙara yarda a gare su. ‘Ya'yan uwa, akwai buƙatar zama mun yi kwaɗayi ƙwarai musan suwaye ne malamai da matsayinsu da ƙimarsu da darajarsu, ba don komai ba ta yi wannan ya sa mu koyi da su ko kuma mai kwaɗayi mu zama kamar su in ba za mu iya abin da suke ba. ‘Ya'yan uwana matasa mahalarta wannan haɗuwa da muke mai albarka, yana da kyau mu tsaya mu gane cewa su malaman nan su ne wanda suka hidimta mu wannan addinin, su ne waɗanda suka yi shari'an nan ta musulunci hidima, su ne suka bunƙasa ta, su ne suka isar da ita har zuwa gare mu. Akwai buƙatar mu tsaya mu san su suwaye. Shine malamai suke cewa makanatul ulama, matsayin malamai da kimarsu da darajar su a cikin al'umma. Kowa ya sani, duk wanda yake akan hanya gwadabe irin na magabata, to za ka same shi yana girmama malamai, yana kimanta su, yana darajta su, saboda ya san amfaninsu a cikin mutane. Amfaninsu ya fi amfanin abinci da ruwa da kakan sha, domin shi ruwa da abinci, in ka ɗauki abinci kakan buƙace shi sau biyu ko sau uku a wuni. Amma su malamai wanda suke gaya maka Allah ya ce, annabi ya ce, wanda suke ɗora ka kan hanya ta ƙwarai, kana buƙatar sa a dukkan lokatanka. Idan kasuwa kake, sanda ka tafi kasuwa akwai buƙatar ka san menene halal da haram a ciniki. Idan tare kake da iyalin ka, ka san me hukuncin auratayya, haƙƙinka akan mata, nata akan ka. Idan a masallaci kake, ya sallah take? Ramadan da muke fuskanta, azumi, wannan kowane lahaza bawan Allah yana buƙatar malamai. Shi yasa akwai buƙatar to mu san su suwaye malaman, domin idan aka ce maka malamai kai tsaye, wataƙila sai kai ta tunani, to ko duk ma wanda ya fito ya ce malami shi ke na malami ne. Bare wannan lokacin da muke ciki, ba inda ake cuwa-cuwa da badan-badama da harƙalla irin harkar malinta. Kowa sai ya fito ya ce shi ma malami ne, ya naɗa rawanin malinta, ya ce malami ne. In ya sami kafa a rediyo, a wata midiya, ya ta bayani ko ya tara wawaye, ya ce shi ma malami ne. Ba akwai buƙatar mu san waɗanne malamai ne wanda ya kamata mu san matsayinsu, mu san darajarsu da kimarsu. Babban malami magabaci, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad, a cikin littafin sa mai suna Raddu alal Jahmiya, ya yi dogon bayani. Kaɗan daga ciki yana bayanin malamai, ya ce za mu yi magana ne wato mai tsada wacce take kamar gwal dangane da sanin matsayin malamai ma'abuta ilimi. Sai ya ce: alhamdulillahi allazi ja'ala fi kulli zamanin fataratan min ar-rusuli baqaya min ahli al-ilm. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya a kowane zamani akan sami wani, wato wani zamani da zaka sami wasu magada annabawa ne, kamar manzanni ne da suke isar da saƙon abin da manzanni suka bari, ana kiransu baqaya ahlul ilmi, saura goggoben ma'abuta ilimi, wanda suke idan abubuwa sun rikice su ake komawa a ce masu ya hukunci yake. Ya ce to godiya ta tabbata ga Allah da bai bar wannan al'umma ta manzo ta zauna dandan ba. A kowane lokaci akan sami magada annabawa wanda suke haska hanya, suna kira zuwa wanda ya ɓata, su kira shi zuwa ga shari'a, wanda kuma suna haƙurtar da wanda ake cutar da shi a wannan hanya ta ƙwarai. Har wayo cikin aikin su suna raya ainihin matattu da littafin Allah, Ƙur'ani kenan. Sannan har wa yau suna ainihin haska ma bayan Allah makafi da haske na imani da haske na shiriya, abin da Allah ya ba su. Yace fa kam min katilin li iblisin kad ahyau. Da yawa wanda shaitan ya gama da shi, ya kashe shi, ya zama nashi, Ta hanyar malamai sai ka ga ya gane ya dawo. Ga malam nan ya san lokacin da in aka fito za a yi wa'azin sunna a garin nan, kallo ake, wani bin ma da jifa ake tashi. Sai gashi wannan da suke kaɗan mandiri ko suke kewaye kyalle ko suke abin da suke, yau gashi nan sun dawo su ne ahli sunna. Wanda da shaidan ya ci galaba a kansu, yau a garin nan a zo a ce za a yi wa'azi na sunna ko ga masallaci na sunna, har wani abin kallo ne. Masallaci na farko na unguwarmu ko na biyu, so uku ana kai mu gaban mai martaba. Amma yau a unguwarmu muna da masallatai 28 na sunna, muna da makarantu sama da biyar ginannu na sunna. Ashe kaga waɗannan malamai su suke rayar da wanda shaidan ya ci galaba a kansu, wanda da suke zagin mu yau ƴaƴansu suna tare da mu. Wasu su da kansu sun zo sun gane, ba iya unguwarmu ba, kowa za a bar shi faɗi tarihin sunna shekara 30 a baya garin nan. Ashe kaga abin da Imamu Ahmad yake faɗi gaskiya ce. Ya ce da yawa su malaman nan wanda ya ɓace yake cikin ɗimuwa suke shirye da shi. Ya ce fa ma ahsanu atharahum ala nas, me tasirin su malamai a cikin mutane? Yanfuna an kitabillahi tahrifal ghalin, su suke kakkaɗe duk wani wato tahrifal ghalin, masu wuce gona da iri da suke harrafa addini, su faɗi abin da ba daidai ba, su suke zuwa su tace su ce ga daidai ɗin. Yanzu kwanan nan da wasu ke taɓargaza suke wata magana, saboda mutane sun gane sunna aka yi masu ca. Me yasa aka yi ca? Saboda an gane suna so su fantarar da mutane daga hanya ta ƙwarai zuwa hanyar su. Masu fahimtar sunna yanzu sun yawaita. Yace wancan halin mubtili wa ta'wilil jahilin alladhina aqalu uluyatul biɗa, su ne suka yi tutoci na biɗa fata-fata. Yanzu sai ka ga har sunna ta zama abin sha'awa. A yi maka rasuwa ka ga mutane suna maɗuɗu suna tahowa za a yi magawa ka sallah. Wani abu na alheri ya same ka, ka ga mutane maɗuɗu suna tahowa suna taya ka murna. Yau sunna ta zama abin sha'awa. So ake a rediyo a jirin su Kandahar, irin su Daurawa, su Imamul Hadis fi Nigeria a Sheikh wa Dr. Muhammadu Sani Umar. So ake a ji su. Kai an kai zamanin da fatawa ma yau sai an tashi. Wanda da yake fatawa ta kame-kame da wanda yake fatawa da hujja, yau mutane sun tace. Mace a cikin gida ta fara gane wannan fatawa wane ce, wannan fatawa wane ce, bari in kulla rediyon dan ba na son fatawa da ba hujja. Wane na ba da fatawa lokacin shi ne, bari in kunna. Allah mun gode maka. Maganar Imam Ahmad ta yi zama gaskiya kenan. Ya ce su ne waɗanda wa allaqu iqalal fitna, idan aka zo da dabaibayi na fitina su suke warware shi. A kawo fitintunu iri-iri cikin al'umma, malamai su suke kau da wannan fitinar ta sababin wa'azinsu da bayanin da suke ma al'umma. Ya ce fa hum mukhtalifuna fil kitabi, su wato mukhtalifuna fil kitabi, su ɗan bid'a suna sabawa akan Qur'ani, sannan mukhalifuna lil kitabi kuma suna saba ma littafi din. Wato mujmi'una ala mufaraqatil kitab, duk ɗan bid'a sun tarayya wajen saba ma Qur'ani. In wancan bai saba ba a can, kaji ya saba a can. Idan wancan ya ce Qur'anin ma bai cika ba, wani in ya zo sai ya faɗi magana da duk ta rushe Qur'ani. Ko ba haka yake ba? Kwanan nan wani ya fito maganganun da yake gaya wa Ubangiji, wannan maganganun ba za ka iya faɗin su ba. Wani bawan Allah da ya zo masallacin mu a waya yana nunawa, kawai hawaye suka shiga zuba a idanunsa saboda me? Wato bakin ciki. Ya jama'a, ahalin sunna duk su suke wannan aiki a wani lokacin da ba su da wani mai taimakon su in ba mahaliccin su ba. Wani zamani can ga irin su Imamu ahalin sunna na sun karanta a tarihi. Wani zamanin wani sarki ake wani ana ce mai Hallaj, ya fito ya hau jakinsa ya ce shi Allah ne, jakin ma Allah ne. Sarkin zamanin sa yasa aka kira shi, Aka kawo mai shi ranar idin layya, yasa aka ɗaure shi, ya gama sallah, ya sallar idi, ya huɗuba, ya juyo ya ce ma mamu, kowa ya je yanka abin layyarsa, ni yau zan yi layya da halal. Yasa aka kawo sharɗe ya wuka yanka halal gaban jama'a, saboda wani ma gobe fito ya ce shi ma Allah ne ko jakinsa Allah ne. To yau kai wace hukuma kake da ita da in an taɓa Allah za ka fito ta kare haƙƙin Allah? Sai malamai su kaɗai suke faɗi wannan ba daidai ba ne, wancan ba daidai ba ne. Imamu Ahlus Sunna yana bayani ya ce yaquluna ala Allah. Malamai yan bid'a kullum suna taɓa Allah wa fillahi. Haka suke. Ya ɗan uwa, muka duba ya yi bayani dogo, abin da nake so nuna mana, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad, yana bayanin suwaye malamai. Shi yasa akwai buƙatar mu san suwaye malaman da ake nufi a girmama. Ko duk wanda ya fito ya ce shi malami ne, shi ma yana fassara Qur'ani ko yana karantar da hadisi, yana saka son zuciyar shi, shine ake nufi a nan. Mu bayanin da za mu yi a nan, malamai waɗanda ake nufi su ne al'ulama alladhina wasafahum aslafuna bi awsafin la budda an takuna fihim. Su ne malaman da magabatanmu suka wasafa su da wasu siffofi, in sun cika su, sun siffanta da su, to su ake nufi. Su ne malamai a wurin Ahlus Sunna, su ake girmamawa, su ake bin hanyar su, su ake ɗaukar karatu a wurin su. To Imamu Ibn Qayyim rahimahullah shi ma da ya zo yana ƙoƙarin ya bayanin suwaye malamai a cikin littafinsa, shi ma bai yi wasa ba, ya tsaya yake cewa fuqaha'ul Islam wa man darat al-futya ala aqwalihim bainal ana. Su ne fuqaha'ul Islam wanda suke karanta Qur'ani, su karanta sunna, sun san istinbati, sun san usulul fiqh, sun san qawaidul fiqhiyya, sun karanta hadisi riwayatan wa diraya. In an masu fatawa za su iya sanin ina dalilin ta, ina hujjarta. Wannan su ake kira fuqaha'ul Islam, in ji shi Ibn Qayyim. Yake cewa allazina khussu bistinbadil ahkam, wanda aka keɓe su da yin bincike da fito da zaƙulo hukunce-hukunce na shari'a, wato a cikin inda ake zaƙulo su. Wato irin wannan malaman su ne wanda suke fito da ƙa'idoji na sanin halal da haram. Ba haka kawai yanzu ka ji malami ya fito yana bayani, yana nuna ai wannan zamanin ya kamata a riƙa dawowa ana kallon abubuwa yadda zamani yake, a riƙa wato wai shi abin da yake nufi, in ka zo da son zuciyarka, to sai a kalli son zuciyar taka, sai a kwalma da nasi na Ƙur'ani ko na hadisi, sai a ma fatawa daidai son zuciyarka, abin da kake gaje ka ci gaba ne, ai zamani. Ina jin ba ku ni ba. Kamar riba, ana so an kawo wani bashi za a ci, amma da riba ƙarar kowa sani, sai a ce to ai yanayin ne yanzu aka ce ba za a karɓi bashin nan ba, arna za su karɓa, su za su zo su kafa kamfanoni, ku za ku zama leburorinsu. Saboda haka yanzu kuma halal ne ku je ku karɓa, saboda arna za su karɓa, ka ku ba musu. Ina nasi a wannan fatawa? Wannan fatawar ta ci karo da faɗin Allah da ya haramta cin riba ko bata ci ba? Da cewa ya ka je ka karɓa kayan da haramun kake yi, shikenan kayan da baka halatta haram ɗin ba, to da sauƙi sauƙi. Amma yana ne halatta maka ya ce halal ne ka karɓo riba ka ci, riba ta banki wanda kowa ya san tsintsar riba ce. Wannan shine yanzu ake fama da wasu masu da wasu ma malamai ne, wai a dawo a yi fiqhul waƙe, fiqhun a gyara shi, a riƙa nassoshi kwaskwarima su riƙa dacewa da son zuciyar mutane, ana masu fatawa. To ba waɗannan malaman ake nufi ba. Malamai da suke a ban ƙasa kamar taurari suke, malaman da suke haskawa kenan, wanda da su ake shirya, da su ne suke yaye tufai, da su ne mutane suke da buƙata a cikin al'umma ka a rasa su, wanda ɗa'a gare su kamar ɗa'a ne ga Allah, biyayya ga fatoyinsu biyayya ne ga sunna ta manzo, domin ba za su faɗi son zuciyarsu ba sai abin da Allah ya ce da abin da manzo. Yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu Atiqu Allah wa atiqu rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Malamai da suka zo tafsirin ayan nan suka ce idan wato da aka ce abi Allah, abi manzo da ulil amri, malamai suna cikin ulil amri, su suke ba da fatawa halal da haram. Sannan shugabanni da suke su kuma zartar da hukunci su ne kashi biyu na ulil amri. Ya ɗan uwa, cikin bayanin suwaye malamai, babban malamin nan al'ajuri shi ma da ya zo yana cewa a bayanin malamai ce alamatu man arada Allah azza wa jalla bihi khairan suluku hadhihi tariq. Alamar wanda Allah ya ainihin yadda da shi, wanda ya nufe shi da alkhairi, to kaga yana bin wannan hanyar. Wata hanya kenan? Ita ce hanyar nan da Allah ya shata ya ce wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Hanya ɗaya wacce wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam a iya koyarwarsa yana zaune da sahabbansa, ya faɗi mu'jizarsa, ya faɗi abin da babu shi a zamaninsa, amma kuma in ya ce zai faru sai ya faru. Annabi ya zane dogo, sannan a gefe yan ƙanana, sannan ya ja wannan aya cikin suratul An'am, ya ce Allah yana cewa anna haza sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya. Sai umarni ya zo, fattabi'u, ku bi ta ku al'ummata. Sai hani ya zo, wala tattabi'u subula, kar ku bi ɗan hanyoyi, ɗan zane-zanen da annabi a gefen wannan babban hanya, kar ku bi su, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanya ta wannan yan hanyoyi. Ku dubi dan Allah wannan ilimi da wannan bayani da shugaban halitta ya gaban sahabbansa, yau gashi ya auku. Hadisi annabi ya kara mana bayani, ya ce Yahudu sun kasu a 71, Nasara 72, wannan al'umma za ta kasu 73, duk sauran suna wuce sai ƙwaya ɗaya. Sahabbai suka ce wace ce ɗayan nan ya Rasulallah? Ya ce wanda suke alama ana alaihi wa sahabi, wanda suke akan abin da nake da da sahabbaina. Yau dan Allah akwai wannan hanyoyin ko babu? Hanyar nan ɗaya dukkan musulmi yau masu da'awa musulunci da suke bi, ko wasu sun sake sun bi an hanyoyi? Wani ya fito ya ce shi Allah ne, wani ya fito ya zagi Allah ne, wani ya fito yana zagin sahabban manzo, yana zagin matan manzo, wani ya fito ya kafirta kowa. Ya jama'a, ashe hanyoyi ga sanan. Yau sai mu tsaya mu ga mu fahimci wannan magana ta Ibn Qayyim da ya ce su ne wanda suke akan hanyar nan ƙwaya ɗaya, su ne malaman da ake magana ka bi, su ake magana ka girmama, kuma su ake magana ka saurari karatunsu. Ibn Qayyim yana bayanin waɗannan malaman, ya ce su ne wanda suke akan littafin Allah, akan sunnonin manzon Allah, sannan suke akan sunnar sahabbai, sannan suke akan hanyar magabata na ƙwarai wanda suka bi wancan hanyar. Kenan har yau har gobe idan malami yana kan hanyar manzo, yana kan hanyar sahabbai, tabi'ai, yana kan ta dodar, sai ka bi shi. Idan ko ya bauɗe maka bi wancan ɗan hanyar, sai ka sake shi ka ƙyale shi, dan ba a wajabta maka bin sa ba sai in ya bi wannan miƙaƙƙen hanya din. Malamai masu bayanin malaman da ake maɗa'a wasu ka ce su ne a ta'ifatul mansura, wannan da Allah ya ce zai taimake su komai lalacewar zamani, komai gurɓata yanayi, suna nan Allah na taimakon su, cutarwar masu cutarwa ba za ta dame su ba, azabtarwar masu azabtarwa ba za ta dame su ba, suna nan akan hanya. To su ne malaman da ake nufi ka tsaya akan hanyar su. Wasu malaman suka ce su ne ahalul hadisi. Imamu Ahmad ya ce kai su ne ra'asul jama'a, su ne wanda suke ma jama'a ɗin, su ne wanda ya kamata sanda kaga wani ya balle ya kama wata hanya ƙyale shi ya tafi. Al'umma ta musulmi, al'umman manzo tare suke, dunkule suke akan hanyar nan siratal mustaqim, wacce muke addu'a kullum Allah ka ba mu akan ta, hanyar wanda kai ni'ima akan su minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina.
Wa hasuna ulaika rafiqa. Hanyar wanda Allah ya nema a kansu kenan. Hanyar annabta an toshe ta, amma hanyar ka zama siddiqi tana nan a buɗe, dan uwa. Ka zama shahidi a buɗe take, ka zama salihi muslihi ko ba a buɗe take. Allah ka sa mu shahidai, muna cikin shahidai. Allah ka sa mu cikin siddiqai, Allah ka sa mu cikin salihai muslihai. Me ake nufi da salihi? Gyararre, muslihi mai ƙoƙarin gyara wani. Ba za ka ce ni matashi ba ruwana da shi'a, ba ruwana da kaza, shi kenan. Eh, ka zama salihi, amma da sauran aiki. Sai ka tashi ka jawo wancan ɗan shi'a na unguwarku ya daina shi'a. Sai ka jawo wancan wanda yake ƙoƙari ya ce Allah Allah ne, ko ya saka hoto a wuyansa, ko ya shagonsa, ko a waye, sai ka jawo shi ya daina wannan abin. Shine muslihi kenan, gyararre mai ƙoƙarin gyara wani, salihi muslihi. To ko ba a buɗe take mu zama cikin wanda Allah ya ni'ima a kansu. Allah ya sa mu ci. Ba hanya wanda Allah ya fushi da su ba, su ne Yahudu, wanda suka sani suka ƙi sani. Har yau malamai suke cewa idan kai sani, kana da ilimi na gaskiya, ka san ta ka binta, akwai burbushin yahudanci tare da kai. Akwai yiwuwar in baka tuba baka tashi tare da yahudu gobe kiyama. Haka in ka zauna ka ƙi ilimi, ka zama jahili tattiri, baka san abin da kake mana bauta da ka kake, akwai burbushin nasaranci tare da kai. Akwai yiwuwar in baka tuba baka tashi tare da kiristoci gobe kiyama, domin ka zauna ba ilimi. Me zai tsere da kai? Kai ilimi, kai aiki da ilimin bisa hanyar nan ta manzo da sahabbai. Allah ka ban mu akanta. Wannan duk muna bayani ne na hanyar magabata. Kai wani malamin da ya zo, shi Imamul Ajuri, har misali ya buga, ya ce malamai da ake nufi ka girmama, ka bi hanyar su, ya ce misalul Auza'i wa Sufyan Thawri wa Malik bin Anas wa Shafi'i wa Ahmad bin Hanbal wa Qasim bin Sallam wa man kana ala misli tariqi. Wannan ake nufi bajiman malamai. Sai kamata ka je ka karanta tarihi ka san su suwaye. Yau zamanin ƙwallon nan sai ka ga matashi ya san ƴan ƙwallon duniya, ya haddace sunansu, yana ma sanya riga da lambarsu. Kafiri ne ɗan ƙwallon, ba ruwansa da lokacin la'asar ce ba za a yi ƙwallo ba sai an yi la'asar ɗin, magariba ce ba za a yi ba sai an yi. Duk sanda ƙwallon ta kama zai hambara sallah je ƙwallonsa. Sai ka ga matashi an soka mai san wannan bawan a zuciyarsa, amma bai san waye Imamul Auza'i ba, bai san waye Imamu Malik ba, bai san waye ne duk wannan manyan magabatan ba san su ba. Ya jama'a, ya matasa, mu tashi mu dawo mu san suwaye malamai. Abin yana da yawa, sai dai mu dan tsakura saboda yanayin lokaci. Musamman na ji daɗi an ce ga Imamu Kandahar shine zai yi ta'aliki, ba ta'aliki ba zai, shine zai yi lakca ɗin. An fahimta da kyau. Ya yan uwa, Imamu Darul Hijira, wata rana wani ya taho tun daga Iraki, ya haura kuma ya ya zo har Madina, ya zo ya masa tambayoyi, sai da ya mai tambaya 30, a ci ya amsa mai uku, saura ya ce bai sani ba. Ya ce haka ya mamaki, ni da na taho daga nesan duniya dan in tambayoyi kaman amsa tambaya 30, uku kawai ka amsa, 27 ka ce baka sani ba. Ya ce ban sani ba, ka je ka gaya wa duniya Imamu Malik bai sani ba. Imamu Darul Hijira. Yau sai mutum ya zo bai kwankwaɗe ilimin ba, bai zauna wurin malaman ba, bai da tarihi wurin suwaye karatun, sai zo shi ma ya naɗa rawanin malinta, shine mai fatawa, shine mai kaji ana gatsa Qur'ani. Ka yau ba maza ba har mata, ka riƙa saurare rediyo, kaji mace za a sa a gidan rediyo tana jan Qur'anin da ƙyar. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah. Ga Imamu Malik an tambaye ce bai sani, kuma a je a ga mu duniya bai sani ba. Saboda mai tsoro kar ka faɗi abin da baka sani ba, Allah zai tambaye ka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kullu kana mas'ula. Ya jama'a, ku dubi tawazu na Imamu Malik, ba bai da ilimi ba. Shi ake kira Imamu Darul Hijra. A Madina nan ya girma, nan ya karatu, nan ya tashi, amma sai da aka naɗa masa rawanin malinta. Amma mu yau matashi da ya ɗan fara karatu, bai kyankyashe ba, bai gama balaga ba a karatun, Bai gama ma sanin karatun ba, shi ma malami ne. Har sai ka ji ya fara jama da malaman, kuma ya yanke makan hukunci, shi yanzu bai ƙara zama wata majalisa ta ilimi, bai zuwa, ba za ka jana wata halka ta karatu da shi ba, a shi ma malami ne yanzu. To ya kamata mu gyara. Malamai suka ce malaman da ake nufi masu matsayi, masu daraja, aka ce su ne arrasikhuna fil ilmi, tabbatattu cikin ilimi, tabbatattu wanda sun nuna, sun balaga, sun dire, sun zauna, ilimin sun san shi, Qur'anin an karanta, sunna an karanta, maganar magabatan an santa, an san yadda za a istinbari, an karanta can, an karanta can. Su ake nufi da malamai masu matsayi wanda ya kamata a girmama, wanda idan aka zo masu da shubha ta kai girman masallacin nan, sannan za su wato za su fata-fata da ita, fata-fata da ita. Amma kai yanzu in wani ɗan bid'an ya kunso ta shubha ɗin da wani ruɗin ya fara faɗa maka, sai ka ga kana nema ka karkata. A yanzu nawa wanda suke da wasu suna zai ga suna nema kamar ma za su koma bid'a. Zai ga mutum da gemu, ya ga yanzu duk ya gurgure gemu, ya sassabe shi, ya abin nan. Sai da ka gaggen wando, sai ga yanzu ya sakai. Nawa ake samu yanzu? Mutum ya karanta da yanzu za ka yi tasbihi da yatsu, sai ga yanzu ya dawo da carbi da tutoci da wutsai, su ma da kada carbi nan China ya makala a yatsa, cat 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 cat. So yake ya gaya ma Allah, yau ko na yi kafa 1000 ko miliyan 1, gashi abin da ne maka ya Allah. Wannan bid'a ce. Ba wani zikiri na kirgawa da ya wuce 100. Ka je ka bincika da hadisai, in dai za a ƙirga bai wuce 100. In ya wuce 100, zikiri ne mutlaki wanda ba a ce ka ƙirga ka ta kayanka. Amma yanzu sai ka ga yanzu mutum yana da wasu na ma da tarbin yan China a yatsansa, ya makala yana je tat tat tat. Ina ruwan ka don carbin ɗan China? Shi ɗan China ba ruwan shi, dai za ya sami kuɗi zai yi abu. Ya sa carbi da wutsai da waye duk daga jaki turo su. Ya kamata yan uwa mu tsaya kan suna nan malamai tabbatattu, wanda duk wata shubha da za ta zo za su kakkaɓe ta. Ka je ka karanta Imam Ibn Taymiyyah ka gani, ka karanta Imam Ahmad da Jahmiya ya suka kare da khalqul Qur'an. Amma yau da an zo da wasu shubuhohi dan nan sai ga mutum ya rude shi baya ji, ana ta fama kafin a dawo da shi kan hanya. Suka ce su ne ahlu nusukin wa khashiya, su ne malamai ma'abuta ibada da jin tsoron Allah. Malami na sunna, malami tabbatacce, da za ka same shi a sallah, sallar shi masha Allah, yana sallah ba waiwaye inda zai sa goshinsa, cika ruku'u, sallah irin wanda aka koya cikin sifatu salati nabi. Amma mutum yana sallah yana mutsu-mutsu, yana waiwaye, yana sallah ba nutsuwa, ya gama a jefe shi da kayansa. Wannan komai iliminsa bai amfani da iliminsa ba, ko kuma sallar bai damu da ita ba, zai yi ta sadda ya ga dama, sadda ya ga dama zukunkuma. To malamai na gaske kullum ibada ce gabansu, azumi, sallah, karatun Qur'ani. Sannan ba za ka ga a majalisunsu an zauna ana yi da wani ba. Akwai malami da na zauna wurin shi, Allah ya masa rahama, wallahi ban taba gani an zauna majalisunsa ana yi da wani ba. A yi da wani? A'a. Duk lokacinsa bai da ma lokacin da za a zauna a yi da wani. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Haka ya kamata yau mu ɗaliban ilimi da malamanmu da sauran wanda mu ma suke ɗan korinmu, wannan cutar ta giba mu ƙoƙari mu kakkaɓe ta, domin tana ruguza ayyuka. Babbar kaba'ira wacce aka wasafa ta da ka ci naman ɗan uwanka yana da rai, zaka iya? Ko kuma ya mutu a kawo maka gawo, zaka iya? Kana kyama. To tunda kana kyama, dan me yasa zaka yi da wani? Ka aibata shi, ka muzanta shi, kuma ana tashi shi ma a je a yi da kai a gaban shi haka. Wannan cutar tana nan har a cikin masu da'awar sunna. Malamai na ƙwarai ba sa yin wannan. Shi yasa Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai masu jin tsoron Allah su ne Bayan nan na Allah, wato daga cikin bayan su ne malamai. Kalmar malanta, ashe kun ga ba karaman nan ba wace uwa. Malamai suka ce su ne wanda aka yi musu shahadar su malamai ne ta hannun malamansu. Wani ya fito ya ce malami ne, sai a tambaya a cikin malamansa suwaye suke mai shaida, suka ba shi taskiya cewa shi an yadda ya je karanta, an yadda shi ma malami ya je fatawa, an yadda ya je huduba, an yadda ya je kaza ya kaza. Aka ga hawan kawara ake, mutum bai da magabata, bai da malamai, bai da haka kawai, shi yasa sai ka ji tafargaza ce yawa. Mutum da ya baro karatu ba a je ko ina ba, girman kai ya samai, jiji da kai, dan nan sai ka ji shi kuma ya sami zamiya, Allah ya kai. To malamai na ƙwarai za ka same su akwai tsoron Allah, irin su ake so mu riko da su. Malamai suka ce su ne ahlul fatwa, ma'abuta yin fatawa, sun cancanta ka je ka ce masu menene hukuncin kaza, ba dan komai ba saboda tsoron Allah da suke da shi. Ba za su baka fatawa saboda kawai a ƙarƙashin fatawar su ma akwai wani ɗan saman da za su samu. A mutum ya je wata fargazar shi ya samu kuɗi, kai malamin ka san kuɗin ba ta hanyar halal ba ne, amma da ya zo ya ɗan kunso ya kama malam ya gama akar makalla, wallahi wasu yan harkoki ne ga sunan dai, abin akwai ɗan shubha, yan abubuwa dai, abin ni na kamar dai abin da ɗan, amma dai kamar halal kamar haram, sai ya ta maka ya kasa maka bayanin hakikanin abin. Sai ka ji malam tunda an karɓa su a jihu, to ai abubuwan na zamani yanzu ai abin da ya sai a hankali, Allah zai gafarta mana. Shi kenan ya tashi. To dan Allah yana malami akwai takawa tare da shi? Sai ya kalle ka ya ga fatuwa za ki daidai da kai sai baka. To malami mai tsoron Allah ba ruwan shi, yana kallon mahalicci ne, yana kallon amana da ke kashi ta ilimi, sai ya ba da fatawa. Ire-iren waɗannan su ya kamata mu ɗauka mu riƙa, domin shi ilimin addinin ibada ce, sannan amana ce, dole ne mu kula. Daga cikin irin wannan malaman suna samun shaida wurin malamansu kafin su wallafa littafi, kafin su je su yi fatawa, kafin su buɗe majalisi suna karantarwa, sai sun sami shaida wurin malamansu. Ɗalibi wani da ya karatu wurina na Bukhari ko na Muslim ko na Tirmidhi ko na Sa'i, kutubu sita, sunan, musannafat, shi ma ya kamata ya sa ya riƙa karanta da al'umma. Muna da wannan yanzu? Akwai buƙata mu gyara, yan uwa, saboda fannoni na ilimin ana masa hawan kawara. To tun da mun ji wannan, idan malamai sun cika wannan, suna da buƙata, suna da haƙƙin a girmama su. Wata nukuɗa wacce yau take wahala a cikin masu da'awar sunna shine girmama malamai. Abin da ake cewa haƙƙun kabirun alan nas, haƙƙi mai girma akan mutane da yake akan malamansu, girmamawa. Za ku ga yau malamai na bid'a sukan girmama malamansu. Wani malami a garin nan aka yi taro, aka ce ana so a tara wasu miliyoyi, sai aka tara rai. Sai zo ya ce abin da aka tara kenan bai yi ba, a koma a je sai an ƙara ya kai abin da yake so. Wannan mabiyan nashi kuma sai da suka ƙara, sai da kai, saboda ne suna girmama malamin su, suna girmama umarninsa. Yau kan da in ya ce muna neman 'yan miliyan 5 za mu ciyar a azumi a wannan unguwar kaza kaza, ku tattaro a raba ta mu gani, miliyan 5 in aka raba ta akan mutum nawa? A can kuwa ana so ya kawo 3,500. Muna so mu tare miliyan 5, mazanmu da matanmu da 'ya'yanmu. Mutum nawa ne? Ku je ka raba man miliyan 5 da Allah, ba kuna lissafi ba? 3,500 nawa za mu samu cikin miliyan 5? Shi nake so a gaya mu. Ai maza a lissafa a gaya mu. To abin da nake so ne in ce da kan da har zai ce miliyan 5 kawai, amma a raba ta a kanmu kowa 3,500 nake so, shin wata ɗaya a tattara za mu cewa azumi. A yanta wani sai ka je ce ka ja ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Wanda idan su waɗancan ne ko da ko sai ya yi ya kawo 3,500, ko da ko sai ya kawo, saboda ya yarda da mai magana, ya yarda shugaban shi. Mu ba muna da wannan biyayya.
Ciyar wannan fa da za a yi ba gidanki za a ciyar ba, a bayan Allah za a ciyar, ciyarwar azumi da sallatarwa ta hajji tarawihi, abin da za a kira da kuɗin. Amma sai ka ga ba ma wannan da ya ba mu bin malaman, ba ma bin umarninsu, sai ka ji wani ya tashi yana cewa kaji zai ɗora mutane a wannan mara ina za a sami miliyan 5. Su ko waɗancan in zai ce a tara miliyan 20, wallahi sai sun tara. Ya kamata mu dawo bayanan da ne a bayan ka fahimce su, malamai na sunna su ya cancanta a girmama, suna da haƙƙi. Shine ake cewa ulama'u azzama Allahu qadarahu. Malamai Allah ya girmama sha'aninsu, shi yasa Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abuta ilimin ku ba ku da ilimin. Sannan Allah ya girmama su ta inda ya haɗa shaidarsa da ta mala'iku da tasu. Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida ba abin bauta cancanta sai shi, mala'iku sun shaida, malamai da suke tsaye da adalci wanda suke aiki da ilimin su ma sun shaida. Malamai, akwai wani malami da yake tsaye da adalci sama da malamin sunna? Ha? To me yasa ɗaliban sunna ba su girma malaman sunna? In an magana sai a ce kaji girma suke so, ko sun manta lokacin da da ake bauta ma malamai, a ce ka zama gaban malami kamar gawa gaban mai wanke ta, duk abin da ya ce ka ce na'am, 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 Allah ya gafarta malam. Ko kuma ya ce ka kawo matar ka amarya da kai ka kawo ta wurin shi, sai ka ce na'am, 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 Allah ya gafarta malam, Allah ya gafarta malam. Sai ka kawo ta da daddare a cire gashin munkiri, ko ba kan na lokacin ba? Ka zo malami ya zauna a zube ana masa sujada ina jin daɗi. Waɗannan abubuwan malaman suna da suka zo, malamin kuma Allah ya kanshi ya fara faɗa da su, wai garin rushe su, su kuma ahalin suna sai suke fahimta a har da girmama malaman, girmama wata ta sunna ta shari'a har da ita za a haɗa a rushe. Ba ga maka abin da ake nufi kenan. Ba za ka girmama malami ba, ba za ka mutunta shi ba, ba za ka bi umarninsa ba. Mu haɗa kai mu yi kaza na yadda za mu taimaka mu suna, ka ce kai a'a. To da haka za mu taimaka mu sunna? Su yan bid'a za su haɗu muryar su ɗaya, sautin su ɗaya, taimakon su ɗaya, duk abin da za su yi muku muna nan da an ce ku zo a haɗu, sai wannan ya gabas wannan ya yamma. To sai mun gyara. Allah ya girmama malamai, ya fifita su akan kowa a cikin al'umma. Domin Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Shin za a daidaita masu ilimi da wanda ba su da ilimi? Za su daidaita? Tambaya ce da amsa kai ka santa. Ba za su daidaita ba. Ilimi ba wasa ba ne, haske ne, shiriya ce wanda Allah ya ba, ba za ka haɗa shi da wancan da yake duhun duhununu, yake cikin baƙin jahilci, ka ce eh ba zai yi ba. Haka Allah ya ce ya kore. Mai wancan ilimin za ka haɗa da wancan cikin girman da Allah ya ba su. Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Waɗancan misalai da muke buga cikin Alƙur'ani ji Allah, ba masu hankalta su su gane sai malamai. A buga misali da sauro, a buga maka misali da gizo-gizo, abubuwa daban-daban don a gane girman Allah, a san shi ne abin bauta. Ba mai gane wannan sai wa? Sai malamai. Kana jahilin ka me za ka gane? Shi yasa a ce malamai suna da kima, suna da daraja, kuma su ya kamata a dawo a bi dan a sami irin wannan kimar tasu. Malamai ma'abuta tsoron Allah ne, sannan malamai su ne absarun nasu bishirori. Idan aka ce ga wannan abu shari ne, wanda suke fara gane shari ne su ne malamai. Malamai su ne kai da jahilci ka ba za ka gane ba. Shi yasa yau kwaman da muke kenan ake amfani da jahilcin mutane da rashin fahimtar su, wani bin da talaucin su, a dinga jan su zuwa ga halaka. Wani matar shi ta an kawo mata buhun shinkafa, shi kenan wani rago, shi kenan da wannan za a ja shi zuwa ga wata hanya ta banza. Rago, saboda jahilci. To me rago? Dole ne sai yi suna? Dole ne sunan wajibi ne?
Ba abin da za ka yanka ka yi addu'a Allah ya ɗanka albarka, shi ke dan da Allah ya baka dama ka yanka. Masu a zuwa baka rago, daga baka rago a zaka wata mummuna aƙida. Ya ƴan uwa, malamai su suke ganewa da nassi na Alƙur'ani, duk wani shari suka fi sanin sa. Allah ya ce qala allazina utul ilma inna al-khizya al-yawma was-su'a 'ala al-kafirin. Qala allazina utul ilma, waɗannan ma'abuta ilimi da aka ba su ilimi su ne za su ce inna al-khizya al-yawma was-su'a 'ala al-kafirin. Bakin ciki na yau kiyama kenan, da tashin hankali da bakin ciki a yau, mummuna abu da za a gani yana nan akan kafirai gobe kiyama. Duk wanda ya mutu bai zama musulmi ba kafin ajalinsa, to zai ga bakin ciki, zai ga tashin hankali. Wani malamai ne suka faɗi wannan, su suke ganewa. Har yau har gobe ba mai sanin darajar musulunci da kimarsa sai malami. Allah ya ka musulmi, ya yau ka ahli sunna, amma ba ka gane wannan darajar da ilimi, wato ba ka gane wannan kima, sai ka riƙa kaskantar da kanka, har ka riƙa comparing ɗin kanka da kai da ko ɗan bid'a ko da wani kafi, wanda duk abin da ya ja maka wannan jahilci. Ya ƴan uwa, a wata yar Allah cewa ya qala allazina yuriduna hayata dunya ya laita lana misla ma utiya Qaruna innahu lazu hazzin azim. Wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khair. Qaruna lokacin da ya fito yana takama, yana jiji da kai da dukiyar da Allah ya bashi, da ya ma Annabi Musa tawaye, ya fito yana nuna isarsa akan titi, kowa na kallonsa. Wawaye da suka gani mai suka ce? Alladhina yuriduna hayata dunya wa zinataha, suna suka ce, sai suka ce ya laita lana misla ma utiya Qarun. Ai can mu ina ne mu ma an ba mu irin wannan abin da aka ba Karuna. Kamar yanzu matashi, matasa masu zama kan hanya ko wata kwalbati ko wata kwana, irin jare ɗin nan masu shigowa da manyan motoci. Wani ya shigo da zuƙaƙƙen mota, ba ka sanya ya same ta ba, ta halal ne ta haram ne, Allah ne masani. Sai ka ji matashi ya yi fito, wato shi mota ta buge shi fito. To kaga irin wannan mutanen a lokacin Annabi Karuna haka ake. Wawaye da suka Karuna sai burge su, suka ce ina ma a ce an ba su abin da aka ba Karuna. Amma ma'abuta ilimi su sai suka ce wailakum thawaballahi khair. Ai can ku, ai ladan Allah, abin da ke wurin Allah shi da mafi alkhairi, ba wannan abin da aka ba Karuna ba, wanda da shi da dukiyar gaba ɗaya nan za a narkar da su, a lumar da su cikin ƙasa. Kuma haka aka yi. Abin da nake so in ce, tun wancan zamani balle yau da muke cikin zamanin fitina da musiba, abubuwa na rudu da jan hankali zuwa ga halaka ga sanan ba iyaka. Matashi da ya ga wani abu na sha'awa, bai sanya aka yi aka samu ba, halal ce, haram ne, na arna ne, ta hanyar ko ne, shi kenan haka zai ɗauka ya je ta yabo yana sha'awa. To ba wannan mai ke gane wannan sai malamai. Ya yan uwa, malamai su ne magada annabawa. Malamai su ne warasatul anbiya. Su ko da nassi, ingantaccen nassi, abin da annabi ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila janna. Duk wanda ya bi gwadabi ta farki yana ta neman ilimi, sai Allah ya sahale mai hanya har gidan aljanna. Allah ka sa mu ɗaliban ilimi har ajalinmu domin ka samu wannan hanya har gidan aljanna. Annabi ya ce wa innal mala'ikata la tada'u ajnihatiha rida'an lima yatlubu ko rida'an li talibil ilm. Mala'iku sukan a'aje fikafikansu domin neman yarda ko yima addu'a ga masu neman ilimi. Kamar yanzu zaman nan da muke, Allah ya ce, annabi ya ce, dan Allah muke, ba dan a ce mun iya ba. Mala'iku za su sauka su aje fikafikansu suna ta mana addu'a. Allah ka gafarta musu, Allah ka ɗaga darajar su, saboda yarda da abin nan da muke da ilimi. Wannan da nasi gashi za su yi ta yi cewa inna al'alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ard. Malami, halittun da ke cikin sammai da ƙasa duka suna nema masa gafara. Malami na da daraja ko bai da shi?
Don yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari mu zama cikin malamai. Annabi yake cewa hatta al-hitani fil ma, har kifi da ke cikin teku yana roƙa mu malami Allah ya masa gafara. Wa fadlul alimi ala al-abidi ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib. Falala da bambanci da fifikon malami akan mai ibadar da yake yin ta kila ba ilimi, annabi ya ce kamar falalar wata da sauran taurari. In wata ya fito da haskensa, kana ganin sauran taurari? Annabi sai ce innal ulama'a warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, innama warathu al-ilma, faman akhadha bihi akhadha bi hadhin wafir. Malamai, annabawa ba su gane da komai ba, dinari ko azurfa, abin da gane shine ilimi, wanda bai riko da shi ya yi gado mai girma. Yau kana nan Najeriya a unguwar Rijiyar Lemo, sai ka gaji abin da annabi ya bari na Madina. Me ya bari? Ilimi. Amma sai ka kama hanyar malinta. Allah ka sa mu cikin malamai. Wani gado ya fi kima da daraja irin gadon da za ka wurin manzo? To mu tashi mu zama ƴan uwa ɗaliban ilimi. Dalilai suna da yawa. Malamai su ne suke da alkhairin da suka fi kowa. Shi yasa annabi ke cewa mai yuridullahu bihi khairan faqihu fi din. Wanda Allah ya nufe shi da alheri, sai ya sanar da shi addini, ya san shari'a, ya san fiqh, ya san hukunce hukunce. Ashe kaga ka tsaya kana karatu wurin malamanka, an sa darasi a nan Kandahar, za a karanta Riyadu Salihina, Bulugul Maram, Umdatul Ahkam, sauran littafai, ana sallah ya ka kakkaɓe rigar ka kai tafiyar ka. Ko ba ka ke ba? Masu da'awar suna yanzu ba san karatu. Da an sa lacca amfaninta daban, ilimi ne da kullum amfanin shi daban. Lacca samare ake tattaro ma abubuwa da za a wayan ma da kai, a wanke maka kwakwalwa ka fayau, a ƙara maka imani. Amma ba za ka zama malami ba da sauraron lacca. Ko za ka zama? Ai na je na ji laccar Malam Kabiru Gombe, na je na ji laccar Imamu Kanda, na wannan za ka yi ta ji, amma za ka zo ka karanta da mu lacca? Amma da Kandahar ya sa littafi, ka zauna an gama shi da kai, an sake sa wancan an gama shi, an waye, an sa na fikihu, na luga. Wata rana sai Kandahar ya ce ga masallaci can buɗe, je ka karanta da su addini. Amma yau musibar da an sa littafi, wancan ya fice ta can, wancan ya fice wancan haka, sai ga daga malam sai yan tsirai. Hakan annabi yana yi da sahabbai. Sahabbai har tanawu suke yi. Yau wannan ya tafi kasuwa saboda larura ta tilas, zai ce wane ka zauna ma, yau duk abin da annabi ya faɗi ka rubuta mana, ka tattara ma, in na dawo ka karanta da ni, ni kuma gobe ka tafi neman abinci, ni in zauna. Mu muna wannan sai ka ga an mai da karatu a sha ruwan tsuntsaye. Da na ga dama in zauna, na ji farkon matsala, matsala ban ji ƙarshen ta ba. Haka ya kamata mu ahli suna mu zama. Yadda muke cika lacca, haka ya kamata mu riƙa cika darussa, domin a darasi ne kai ma wata malam zai ce je ka koyar. Ya ƴan uwa, bayan mun bayani, wajibi mutane suna da buƙatar su koma ga malamai, domin muna cewa mu Ahlus sunna muna riko da Qur'ani da sunna bisa fahimtar magabata. To ya zan yi ni in gane wasu waye magabatan nan? Haka kawai ta hanyar karanta littattafai? Kawai na sami littafi sai da zauna karanta ni kadai, da haka zan gane magabata? Wallahi sai ka zo ka sa malami gaban ka. Ka san yanzu wani gani suke a zan shiga intanet, zan yi browsing, zan waye, zan waye, shi ke na nima malamin kaina ne. Wannan ba malinta ba ce. Magabata har abin da ake ce ma sanadi suke da shi. Na yi karatu wurin Malam Imamu Kandahar, ya yi wurin Sa'idi, ya yi wurin shi kuma ya har a jingina zuwa ga manzo. Yawan mu muna da wannan? Kawai shi kenan sai ka ce kai kadai. To dole muna buƙatar mu dawo wurin malamai. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana rasa ilimi ta hanyar mutuwar malamai. Ibn Usaimin wata ran da ya zo yana darasi akan wannan, sai yake cewa wato lokacin da annabi ya ce ana rasa ilimi, Sai ya ce da ɗaukan malamai, wato bi qabdil ulama, malam wane ya mutu, malam wane ya mutu, malam wane ya mutu, to da haka ake rasa ilimi. Bai ce da littattafai, littattafai na nan, amma littattafai kaɗai su ne ilimi? Sai an saya mai bayanin littattafai ne. Shi yasa yake bayani ya ce kun ga yau musibar da ake fama kenan. Qur'ani na nan gaban wasu sun haddace, wasu sun karanta su ne, amma in an zo a fagen aiki ake ana fama, saboda ba a yi karanta Qur'anin gaban malamai ba, ba wance shi ba. Kamar yadda Kiristoci da Nasara suka tsinci kansu, ga Taura gabansu, ga Injila, amma suna ta tabargar suna shiga su. To haka yau muke jin tsoro, mu ji tsoron Allah. Qur'ani na gaban mu, ba mu tsaya muka fahimce shi ba, ba mu je gaban malamai su karanta mana shi ba. Saboda haka muna buƙatar malamai a kowace unguwa mu ahli sunna, ya zama waye malamin mu, wace karantar da mu tauhidi, aqida kenan, wace karantar da mu ibada, wace karantar da mu mu'amala, zamantakewa. Waɗannan abubuwa dole in ko muka ci a mu ma mun iya kawai shi kenan, zuwa wa'azi ya ce mu, wallahi za mu koma gidan jiya. Da haka na da suka aka halaka, sai da aka dawo aka yi ta karatu. To ya za mu girmama malamanmu? Malamai suka ce girmama malamai hanyoyi ne masu yawa. Ba kawai zo wurin Imamu kan da ce aka rama kalla ina gajiya, lafiya lau, tashi tafi. Al'ada ma ta Laraba har ɗan rungume shi in sumbanci kanshi, in ɗan kama gemun shaka. Wannan ne girmama su? Malamai suka ce ba shi ba ne kaɗai. Girmamawa ta haƙiƙa shine ya zama ina son shi a zuciyata so ta gaskiya, kuma in ya ce in yi bisa dalili, Allah ya ce, annabi ya ce, bisa wanda magabata yi. Wannan shine girmama. Imam Tahawi ya zo yana bayani yake cewa wa ulama usalafi min as-sabiqina wa man ba'dahum min at-tabi'ina ahlul khairi wal athar wa ahlul fiqh wan nazar la yadhkuruna illa bil jamil, la yadhkuruna illa bil jamil, wa man dhakarahum bi su'in fa huwa ala ghairi sabil. Wannan magana Imam Tahawi ya ce malamai magabata marigaya da wanda suka biyo bayan su na tabi'ai, wato yana nufin sahabbai kenan da tabi'ai da ma'abuta alkhairi da wanda suka bi bayan su na sanin fiqhu da bincike, ba ambatan su sai da kalma mai kyau. Wanda ko ya aibata su ya faɗa musu mummunan abu, to shine akan hanyar da bata dace ba. Da sai ka ji ɗalibin ilimi wani ma mai da'awar sunna an zauna da shi ana ta giban malami na sunna. Ya ka kyara malaman na yanzu da Allah duk ke ƙyale su kawai, duk duniya suke. Yau ma yanzu ma baka ga wata zuƙeƙƙen mota ke hawa. Wato shi abin da yake so malam shi kai hau zuƙeƙƙen mota. Wanda zai hau zuƙeƙƙen mota minista, kwamishina, Alhaji wane, duk wani dai jinsi na mutane ya hau zuƙeƙƙen mota, ma banda malam. Shi malam a gan shi a keke ko a mashin yana hayaki, ko a gan shi a motar haya ya hau, mace ta hau sun sauka tare. Amma malam ya hau mota, to shi wannan daga nan kawai shi kenan kuma ya saki layi. Wannan ba a fahimtar mutanen mu ke. Dan me yasa kake nema ka haramta ma malamin ka hawa mota? Mota har wata tsiya ce, har tana cikin layin abin da zaka lissafa ta akan abin da zaka yi wata malamin ka. In dai malam ya sami mota ta hanyar halal, kasuwanci yayi, a'a wani noma yayi, wani kiyo yayi, a'a wani bawan Allah ne ka ce hau, to dan me yasa ba zai hau ba? Haramun ne? Kaga malam da rigar shi ya dan wanke ya sa, ai ka ƙyale su malaman ne yanzu ka ga rigar shi ai sai ka zana zagin malam saboda ya sa riga, to ba zai sa ba. So kake nan hannun riga ya dan fara yagewa, haka yake so ka gan shi nan gindin hular da annakiya shi ne. To sannan ne malami ke a wurin ka? Ai malaman ne suka ƙyale su kawai. Wallahi kai hattara da taba malamai. Malamai suka ce cin naman malamai ya fi guba, kamar guba ne. Ka yi da kowa ka sha a wurin Ubangiji, amma banda malamai. Kana giba su, kana taba musu mutunci, bayan hidimar da suke ma addini, bayan fito da sunan da suke, bayan sadaukar da ransu da suke, sannan kai ka tashi bayan da zaka zaga sai malami. To dole ne mu gyara wannan.
Malamin bid'a, amma yan bid'a su girmama shi, su mai komai, amma mu malaman mu na sunna da ka gan su, saboda ba za su roƙe ka ba, ba za su zo su ma bara ba, ba za su zo su ba da mutuncin su ba, shikenan sai kuma ka riƙa cin mutuncin su. To wajibi ka so su kuma ka girmama maganar su. Malamai suka ce na biyu daga cikin girmama su, kula da ilimin da suke baka, ka ɗau ilimin ka yi aiki da shi muddin abin da suka gaya maka nan gaskiya ne. Domin annabi cewa laysa minna man lam yujilla kabirana wa yarham saghirana wa ya'rifu li ulama'ina ko li alimina haqqahu. Hadisin Albani ya inganta shi. Ba shi cikin mu wanda duk bai girmama babban mu, kuma ba shi cikin mu babban da bai jin tausan ƙaramin mu, sannan ba shi cikin mu wanda bai san darajar malami da haƙƙinsa ba a cikin mu. Malamin ka baka san kimarsa ba, malamin ka baka san mutuncinsa ba, an tashi wallahi hanya ce ta shedan wawa gegiya. A to me shedan ne yake so shiga tsakaninka da malaminka? Ka daina ganin kima shi kake da shi ba ka to yaushe zai faɗi gaskiya ka faɗa ka yadda? Yaushe ma shi ne yanzu da an fara karatu sai a fice, kuma za mu saurare su ba. Shi a iya fahimta shi in ya zauna ya ƙara ma malam masu sauraron karatu, to bari ya tafi. To za ka cuci malam ne da tafiyar ka? Wallahi ba za ka cuci malam da kowa ba. Idan annabin Allah zai gama da awa ya koma gobe kiyama, wani da mutum 10, wani uku, wani ba kowa, kuma ya yi Allah ya karɓi da awai ya zo ya wuce ya gama aikin shi gobe kiyama. To ya ga malami, shi ma malami haka ya sa karatu mutum biyu ne uku suke saurare, fa lillahi alhamd, ya karanta da su, ya yi aikinsa. Abinda ake ki ya yi ilimi ya ɓoye karantarwa, amma mutum zai karantar ga mutum biyu da uku an cika masallaci, shi a wani shi ɗaya ne. Saboda haka ya jama'a, musamman yan kwana Ahlus sunna, mu ji tsoron Allah wajen girmama malamanmu, mu riƙa sauraren ilimin su, mu riƙa sauraren abin da suke gaya mana. Saboda me? In ba haka ba za mu shiga cikin halaka. Wani babban malami yake hakaito mana cikin tabi'a abin da Ibn Abbas yake faɗi, yake cewa mina sunna, in ji wa Ibn Abbas, mina sunna an yuwaqqira arba'atun: al-alim wa dhul shaybati was sultan wal walid, hadha min sunnati nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin sunna girmama da mutunta mutane huɗu a cikin al'umma. Na farko malami, da shi aka fara. To yau makiya addinin Allah da suka zo, wanda suka fara sassabe kimar su a cikin al'umma malami. Shi yasa sai ka ga an ɗauko ana bayanai yadda za a zubar da mutuncin malamai na sunna. Ai kaza kaza, ai su ma duk sun zama yan siyasa ne, ai su ma yanzu duk yan abiyar rima ne a shakila. Wai ka ji matsala kaza ta zo ba su ce komai ba. Kai ne za ka tsara musu abin da za su ce na wa'azi? Kai abin da kaga an za a can lallai ne daidai ne a magana kai. To girmama malami shine na farko ya ce. Na biyu, zu shaiba, ma abucin furfura. Ka fara furfura a cikin al'umma, to ka kai matsayin da za a riƙa kimanta ka. Amma ya muke zai ga babba a shi ba ya da wata kima, ba zai faɗi a ji ba. Manyan mu masu furfura ya wasu isa su ce ma matasa ga yadda za a faɗi. Na uku ya ce shine wasu sultan, shugaba. Shugaba wanda aka danka masa ragaman al'umma, wajibi shi ma a girmama shi da daɗi ba daɗi, shine dai shugaba. Yanzu ana ta propaganda akan shugaba na yanzu Buhari. Ya je wai ya ce wai matasa shi ma zaune ne, saboda haka yanzu da ku kuka sai recharge card kuka yi sai mai abin nan, yanzu kan ku sai mashi, ku kuka ba shi ƙuri'a, ku matasa kan ku ba shi. Wannan propaganda ce wacce ba ta da amfani. Matasa, wannan matasan yake nufi? Idan Buhari ya ce wasu matasan Najeriya ce ma zaune ne, 'yan Niger Delta matasansu da ake ba su albashi duk wata, aikin me suke yi? A constitution Najeriya akwai da aka ce a ba mutum albashi bai aiki? To dan me yasa ba zai ce wasu matasan ci ma zaune ne ba? Amma an ɗauko magana an yaɓa ta kawai saboda a kauda hankalin matasanmu, wanda ba daidai ba ne yan uwa. Ka ji tsoron Allah, ni'ima da Allah ya mana ta sababin wannan shugabanci. Yau wanda Allah ya kawo ta sababin shugabancin da yanzu kai baka san da kake ba, ko kana Nijar,
Ko Chad ko Libya da su. Wallahi halin da muka shiga ba magana ne wani a tsaya a wa'azi a wa'azi na maka da lokaci. Amma Allah ya kawo mana, ya kawo mana sauƙi, aka dakatar da wannan masifa. Amma yau wasu so suke ta dawo. To mu hattara, wajibi mu girmama shugabanni, mu masu addu'a ta alkhairi, inda suke daidai Allah ya taimake su, inda suke kuskure Allah ya gyara musu. Na huɗu shine alwalidu, mahaifi. Wajibi a girmama mahaifa. Yau wasu 'ya'yan iyayensu sun zama kamar ba kawai ba, uwa ba ce su ta gaya ma yarta ba, uba bai sai gaya ma ɗa ba, ɗan ne yake juya uwa uban ko uwa. To wajibi, wannan magana Abdullahi ɗan Abbas ne, maganganun suna da yawa, tunda ina so in ban ma shi Kandahar ya mana su kuwa a fagen. A zan tsallake abubuwa da dama wannan na so in faɗa mana, saboda me? Saboda yanayin yadda yake. Yayan uwa, a Anas bin Malik yake cewa mukan zo mu ga wani mutumin ƙauye ya ziyarci manzo sallallahu alaihi wasallam, ba dan komai ba saboda annabi ne mana kwarjini. Wani lokaci muna so mu mai tambaya, sai haiba da kwarjini ta cika mu, sai mu kasa. Amma idan mutumin ƙauye ya zo, shi kawai haka zai saki tambaye shi ko ya ce shi kenan, mu kuma sai mu karu. Kawai wani sahabi nan ya zo, ya Rasulallah, mata kiyamu sa'a, yau shi wai kiyama ma za ta tashi ne? Kawai garan gaɗam, yau da za ta tashi. Sai aka tada sallah, lokacin za a tada sallah, daidai lokacin ya tambaya. Annabi ya kamar bai ji shi ba, aka tada sallah aka gama. Kun gane da kyau. Sai da sallame annabi sai ya ce aina sa'i alisa, ina mai tambaya nan game da tashin kiyama, ina yake? Kala sai ce ana ya Rasulallah, ga nan ya manzan Allah. Ka san shi mutumin kawai kuma ruwan shi. Yana faɗin wannan sai ya ce wa ma a adatta laha, to wai kai da kake tambayar ta za ta tashi, wane tanaji kai mata, me ka tanadan mata kiyama? Kuna ganewa? Sai ce ni ba wani abu babban abu da tanadar mata illa san Allah da san manzo. Kuna fahimta? Sai annabi ya ce to wannan abin da ya faɗin nan, wato almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so gobe kiyama. Tunda da gaske har zuciyarsa yana son Allah da manzo, to shi ko zai zama tare da Allah da manzo gobe kiyama. Wanda ko ya zama tare da Allah da manzo yana ina? Aljanna. Kaga so na gaskiya, ba fa so irin na masu da'awar so yau suna mu ahbabu rasulullah, mu ne ahbabu rasul. To ahbabu da baki, annabi da sunnarsa sun yi gabas, kai kuma da bid'a ka kunya nan. Malamin ka shige mun shi tsayau a yau yana bleaching, sannan gemu bai iya bari ba, sannan ka ce wai kai masoyin manzon Allah ne. Ai in kana son manzon Allah kana bin sunnar shi sau da kafa. Ka je ka karanta tarihin Abdullahi bin Umar, duk abin da annabi, har ma abin da ba suna ce ta ibada ba, shi sai yayi. Ana tafiya ya ga taguwa annabi ta kewaye wata bishiya, shi ma ta nan da ya zo zai tafi maka, ya zo wurin he da ya kewaye sannan ya wuce. Aka ce haka ɗan Umar ya ce haka na ga annabi da taguwa shi ne zo. Kai koyo kana ganin suna ka tattaka ta ka wuce, sannan wai kuma ka koma kana cewa wai gane a babu Rasulullah. Haba ya jama'a, mu riƙa maka adalci mana. Kaga sahabi zo ya tambaya, sahabi sai ana zai ke cewa mu a ranar ba mu taɓa farin ciki ba irin wannan rana. Ya zo ya tambaya mai daɗi, annabi ya ba shi amsa mai daɗi. Ha, to sahabbai suna tare da Allah da manzo, kuma annabi ya ce duk wanda yake son Allah da manzo yana tare da su gobe kiyama. Kaga sahabbai za su ji daɗi ko ba za su ba? To haka ya kamata ya jama'a, kun ga so na haƙiƙa shine bin sunna sau da ƙafa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana da baffa Abu Talib, ya so annabi so na ɗabi'a, so na ƙarshe, ya ba shi kariya a rayuwarsa, ya sha azaba saboda shi, amma da bai bi abin da ya zo da shi ba, ya yi ƙari. To kai ma yau kana son manzo a fatan baki, amma san da shi ka kibinta. Ya kamata mu gane abubuwan kamar da nake gaya mana da yawa, ƙoƙari zan takaita. Sai ka nisanci sukan malamai, suka ta kowace fuska.
Wani lokacin malami zai kuskure. Mu aqida mutane sun wani jama'a, malami ba masu ne ba ne. Ba mu da wannan aqida cewa malami masu ne. A malam zai iya daidai, zai iya kuskure. To malam yayi daidai tara, sai kuskure ɗaya, sai ka ɗau ƙwaya ɗaya ka taya maɗiɗi da shi, ka taya maɗiɗi ko shi kenan taran can duka biyu ne su kai daidai. Malamai suka ce sadda ka ga malami ya kuskure, to kai mai addu'a wannan kuskure in ya yi shi bisa kuskure, Allah ya sa ya gyara, kuma Allah ya gafarta mashi. In kana da yadda za ka iya mai bayani ya gane, kai mashi. Amma ka kaɗa wannan kuskuren ɗaya ke yaɗa wa duniya. In ka yi, ka zama mai taimaka wa shaitan. Dan aiki ne na shaitan malamai su ta hidima suna ma abin nan iya rayuwarsu. Lokaci guda sun ɗan yi kuskure, sai shaitan ya ɓoye ma mutane wancan daidai ɗin, ya bayyana musu kuskuren shi kenan, dan ya ɓoye musu alherinsu. Domin kar mu yadda mu shiga cikin masu irin wannan harshen mu, mu sa mai kwaɗo mu kulle dangane da mutuncin malaman. Duk inda ka dana firan malami na sunna, ka za bakin ka kashu. In ana aibata shi, ka ce a'a, shi ba ba annabi ba ne, zai iya daidai, zai iya kuskure. Abin da yayi na kuskure da kuke faɗi, Allah ya gafarta mai. Daidai inda yayi, Allah ya saka mai, ya sa aljanna ce makomashi. Shi kenan, ka huta. Amma ka shiga ciki aka yi da kai aka zube ka, to ka zama mai taimaka wa shaitan akan shi. Ga magana su Abu Zur'a su waye duk na kawo, amma ba mu da lokaci. Malamai kamar yadda na gaya mana sun ce naman malamai dafi ne. Naman duk wani musulmi ka je kana cin shi kamar ka ci naman ɗan uwanka ne da rai. Ya mutu, a zo da wuka a ce a yanko cinya ba za ka ci. To balle malami, bawan Allah mai kira zuwa ga sunna, mai bayanin gaskiya, wanda yake sai da lokacinsa da rayuwarsa ya hana idan sabanci saboda ya gaya maka gaskiya, shi za ka zaga, shi za ka ci mutunci. Wallahi duk da ka taɓa mutuncinsa, ƙarshen zunubin da za ka samu ninkin ba ninki ne. Allah ya tsaye. Sannan bi a hankali, ko da ka je kuskuren, kakkai saurin hukunci, kai ta ƙoƙarin sama masa uzuri da mafita. Ko a misali yau ba fata ba, sai a kan da har a Daidaita Sahu da wata mace haka sun taho zai wuce gidan shi. Wani uzuri za ka mashi farko? Ta ce to ta yi malam wanda yake ta lalace, ya hayo a Daidaita Sahu. Matan nan kuma ta yi matar shi ce ko kanwa shi ko shi. Uzurori da za ka ta samu mashi. Amma kawai daga ganin Imamu Kandahar a Daidaita Sahu ya shiga lungun su da wata mata, a kai yau mun ga malam da wata mun ne, ai da wata mata ma a ciki. La ilaha illallah, shaitan ya fara aiki, ya fara aiki. To wallahi mu ji tsoron Allah, kai ta ƙoƙarin nemo masa uzuri da kawai da abin da shaitan yake so ya dora ka kai. Kun gane da kyau. Sannan lokacin fitina in ta zo, ba sadda ake so a koma ma malamai amma karkare masu irin waqtul fitina ko zamanin fitina da zama na cikin shi, fitintunu iri iri ga suna. Wallahi yanzu ne ya kamata zo mu makarkale ma malaman sunna, domin haka Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Wannan aya da Imam Sa'idi ya zo cikin tafsirinsa ya yi dogon sharhi, ba mu da lokaci. Ya ƴan uwa, ka gani mai Allah ya ce a ayar cewa ya wato idan wani al'amari na min al'amni, na zaman lafiya da aminci ya zo, al khawf ko tsoro, a zaɓu bi su munafukai da kafirai sai su ɗaya ba ba haka ake ba. Lokacin da ake Boko Haram, ina jin duk za ku shaida da an ce Hotoro, sai kai ai Hotoro ta zama zirin Gaza. Kai na daidai so za na Hotoro, kai na yi wa za na Hotoro. To ya da shari sai a je abu can wajen hanyar yan kaba, sai a ce a Hotoro ne. Can wajen unguwa uku sai a ce a Hotoro. Ya da shari saboda me so ake a nuna Hotoro ta zama sansani na yan Boko Haram, kuma ƙarya ne, mu ne mazauna Hotoro. Har aka gama Boko Haram ba mu taɓa fasa karatu ba.
Sau ɗaya abincin da muke duk wata aka sa bom kusa da masallacin, muka janye saboda gudun fitina. Amma daga nesa ana ta yaɗa hoto da ɗan Boko Haram sun yawa, hoto da nan an sa bom, waye waye. Yaɗa fitina shine Allah ke ba mu labari, idan wani abu ya zo munafukai sai su yaɗa shi na tsoro. Allah ya ce walau radduhu ila rasuli, ina ma a ce su mai da abin zuwa ga manzo, wa ila ulil amri minhum, zuwa ga ma'abuta al'amari gare su, su ne malamai kidan bayan manzo. Ne Allah ya ce la alimahu allazina yastanbiduna minhum, da wanda suke da ilimi da sun musu istinbadin bayanin yadda abin yake, yadda abin nan kuka ji ba haka yake ba. Wata rana annabi kawai aka ji wata ƙara a Madina, sabai suka firgita, kawo kowa ya tafi nemo makaminsa, wancan kamin mai shi annabi har ya je ya dawo, ya gansu sun fara fitowa, ko ce menene, ce mun ji ƙara, ya ce koma kowa ya koma gidan shi, ba komai, na je na gani. To ka duba dan Allah, shugaban kenan. To kai da jin magana ba za ka bincike ta ba, musamman yanzu zamanin social media, da ka ji magana sai kai ma ka posting, ka yaɗa shari. Mutum 10 suka ji, kai sai ka yaɗa mu 50, shi kuma cikin 50 ya yaɗa mu dubu, haka haka shi ke dandana a yaɗa shari. Wallahi mu hattara, duk abin da ya zo mana mu ƙoƙari mu mai da shi zuwa ga malamai, su ne za su yi mana bayani ya yake, domin in ba haka ba za mu shiga cikin sharri, sharri kuma da zai mana amfani ba. Abu na ƙarshe, mu ta ƙoƙarin yaɗa alkhairi na malamanmu da falalarsu, ba sharrinsu ba. Kamar yadda na faɗi, malamin ka yi alheri tara, ya yi kuskure ɗaya, to kai ƙoƙarin yaɗa tara mana, kar ka zama kamar ɗan shi'a ko domin aƙida ce ta munafukai da shi'a, kullum zaƙulo kuskuren mutum da gari. Wai wani ɗan shi'a malami ne a wata makaranta ta irin tertiary institute, wai zai ba ɗaliban shi assignment, sai ce so yake aje a tattaro mai kurakuran sahabbai. Shine assignment ɗin. Maimakon ya ce aje a tattaro masa ayyuka na gari da sahabbai su kai, a'a, shi kurakuran sahabbai su sa tattaro. Wannan akwai alkhairi tare da shi? To haka yau ɗalibin da kullum so yake to ina kuskuren malam, ina a'a, ina alkhairin malam ka yaɗa ma al'umma. Malam ya karanta tun sadda ake fama gwagwarmaya, malam ya sa mana darasi mun karanta littafi kaza, malam ya yi mana kaza, malam ya yi kaza, ya yi buga littafi, ya malam ya buga takarda ya raba mana, ya karanta, kai ta faɗin alkhairin sama. A'a, ba za ka yi ba, sai shari shi za ka ɗauka saboda kana so ka zama wakilin shaidan ko kuma wakilin ɗan shi'a. Sahabbai Allah ya faɗi alkhairansu, ya yabe su, amma shi ɗan shi'a kullum ta tabu yake wai na kuskuren sahabbai. Ai sun je Badar lokacin an je Uhudu, sun ainihin gudu sun ban manzo. Kai kuma baka karanta tataccen tarihi ba, sai a jefa maka shubha, a yi mana ai sun gudu, sai da annabi ya ci addu'a sannan suka dawo. Kaga shubha ce ko? Haka haka za su ta tattaro waɗannan duk abin da suke na kai ba za a gaya maka shi ba. Ya ɗan uwa, ina so abin da na faɗin nan, dan Allah bayan an ɗauke shi a wayoyi, an ɗauka a rediyo, an ɗauka a audio da bidiyo. Yawanci lakta in sanda kake jin ta wani abu na kuce maka, wani lokacin hankalinka kan tafi wani wuri, amma ka je ka zauna gida a kwance a natse da kai da matarka, in mai matan ne, in matashi ne wanda yake fata nan gaba Allah ya sa a sami iyalin, muna musu addu'a. Ka je ka natsu, an kawo maka ka wanke 10 ka tsoma biyar, ka ci ka koshi, sai ka sake sa lakta nan a mana ka ji ta. Inda ne kuskure, dan Allah ke ma addu'a Allah ya gafarta mu. Inda ne daidai, to ina addu'a da ni da kai da mu duka Allah ya mana tare a ladan. Sannan Allah ya ba mu ikon aiki da abin da na karanta, abin da kuma ne kuskure Allah ya gafarta man. Yan uwa da suka shirya wannan lakca, shi bisa jagorancin Imam Ali Sunan Jama'a Malam Abdulwahab, sauran malaman mu duka, su masu wannan lajina da suka shirya ta domin karantawa da ilmantarwa, Allah ka sa musu a mizani, Allah ka karfafe mu, Azumi da muke tunkara, Allah ka ba mu ikon yin sa, ka yassare mana shi, ka sa mu yi azumi irin na.